A labaran za a ji cewar sifetan 'yan sandan Najeriya ya tura kwamishinan 'yan sanda tare da mataimakansa zuwa jihohi 13 da za a yi zaɓen cike gurbi na wasu kujerun 'yan majalisa gobe Asabar. Tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya zargi Bola Tinubu da ya masa bita da kulle da sunan yaƙi da cin hanci a Najeriya. Mace-macen mata masu ɗauke da biyu da tatsar kuɗi daga hannun marasa lafiya sun jefa babban asibitin Ɗanbata cikin wani mawuyacin hali. Sannan a ƙetare, masu aikin ceto ɗaliban gawarwakin mutane da suka makale bayan wata mummuna ambaliyar ruwa da talaka mutane sama da 60 a can ƙasar Indiya. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan rana ta Juma'a, Hajji babbar rana, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya. Yau Juma'ar kenan 21 ga watan Safar 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Dai kenan da 15 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa suna da zan gabatar maku da labaran a halin yanzu. To za mu iya kasancewa da ku kai tsaye ta shafi na Facebook akan Abdulmumin Abubakar Tsanya da kuma shafinmu na Arewa akan Arewa Radio 93.1. To gabanin gwanar da zaɓen cike gurbi a wasu sassan ƙasar nan a gobe Asabar, sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin tura manyan jami'an 'yan sanda da tabbatar da gudanar da zaɓen cikin lumana ba tare da wata tangarɗa ba. Manyan jami'an da aka tura sun hada da mataimakin sifetan 'yan sanda, sai kwamishinan 'yan sanda waɗanda ake sa ran za su taimaka wa masu gudanar da zaɓe kenan da kuma jami'an tsaro domin tabbatar da an yi zaɓen cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma an tura jami'an don 'yan sanda ta musamman da tawagar masu ba da agaji tare da jami'an sashen leƙen asiri na rundunar domin inganta sha'anin tsaro. Jihohin da za a yi zaɓen cike gurbi a gobe Asabar sun hada da Jigawa, sai jihar Edo da Ogun da Oyo da Adamawa, sai jihar Anambra da Kaduna da nan Kano da Taraba, sai Kogi da jihar Neja da Enugu da kuma jihar Zamfara. To shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Labour zaɓen 2023 Peter Obi ya yi kira ga magoya bayansa da su kaɗa ƙuri'ar su ga jam'iyyar ADC a zaɓen cike gurbi na gobe Asabar da za a yi a wasu jihohi guda 16 na Najeriya. A wani saƙo da wallafa a shafin sa na X a yau, Peter Obi ya ce ya yi wannan kiran ne saboda jam'iyyar Labour ba da 'yan takara da aka amince da su a zaɓen, sakamakon rikicin cikin gida da ke ci gaba da addabar jam'iyyar. Obi ya bayyana cewa haka ne dalilin da ya sa ya goyi bayan 'yan takarar jam'iyyar ADC. Sai dai wani jawabi da ya isarwa magoya bayan sa jiya, shugaban jam'iyyar Labour na ɓangaren da ke adawa da shi Peter Obi, Barista Julius Abure, ya bayyana cewar 'yan takarar jam'iyyar su suna son masu kada ƙuri'a zaɓen bisa tsarin doka. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta sanar da taƙaita zirga-zirgar ababen hawa wasu ƙananan hukumi da abin ya shafa domin yin zaɓen cike gurbi kenan, a ƙoƙarin da ake ya tabbatar da an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana a gobe Asabar. Ya magana da rundunar DSP Mansur Hassan shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau a Kaduna. Hassan ya ce takaita zirga-zirgar za ta fara aiki ne da ƙarfe 12 dare a ƙananan hukumin Sabon Gari, sai Zaria da Cikun da Kajuru da ke jihar ta Kaduna. Ya ce wannan mataki wani ɓangare na shirye-shiryen samar da tsaro da aka ɗauka domin tabbatar da yin zaɓen cikin lumana kenan, ba tare da an fuskanci wata inda-inda ba. Jam'iyyar NPP ta koka kan jinkirin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ke yi wajen saka jerin sabbin sunayen shugabanninta a shafin intanet na hukumar. NPP ta ce wannan jinkiri ya shafi yadda take gudanar da harkokinta a faɗin ƙasa, musamman yayin shirye-shiryen wasu zaɓen jihohi da sauran wasu matakai. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa Mr. Ogin Olafosi ya fitar a wannan rana. Jam'iyyar ta bayyana rashin amincewar hukumar ta INEC da aiwatar da umarnin kotu kan saka jerin sunayen sabbin shugabanninta a matsayin abin ban takaici. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa har yanzu yankuna huɗu daga cikin ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno ba su da cikakken tsaro domin gudanar da aiki jisar kaɗa ƙuri'a kenan a shekarar 2025 zuwa 2026.
Waɗannan dai ƙananan hukumi sun haɗa da Abadam da Guzamala, sai Kala Balge da ƙaramar hukumar Marte. Kwamishinan zaɓe na jihar Borno, Abubakar Ahmad Ma'aji, ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai wanda aka gabatar a Maiduguri, babban birnin jihar, a wannan rana. To a dai cikin labaran na ƙasa da ƙetare, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya masa bita da ƙulli ta siyasa da sunan fakewa da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. A makon da ya gabata ne ko kuma makon da muke ciki ne hukumar nan ta EFCC ta kama ta da tsare Tambuwal saboda zargin karkatar da wasu maƙudan kuɗi lokacin da yake riƙe da mukamin gwamnan jihar Sokoto. Sai dai ya ce baya na damar kasancewarsa a jam'iyyar hamayya wadda ke adawa da gwamnatin Tinubu. A wata hira da ya da DW Hausa, Tambuwal ya bayyana cewa duk irin matsi da zai fuskanta ba zai taɓa komawa jam'iyyar APC ba. Ya kuma musanta zargin dukkanin da ake masa na karkatar da kuɗaɗe, inda ya bayyana cewar ba wannan ne karan farko da ake zargin ba. Tambuwal dai na wannan magana ne yayin hirarsa da manema labarai a wannan rana, kamar da za a ji ƙarin haske daga bakinsa.
Ni na yarda da yaƙi da rashawa, na yarda da yaƙi da cin hanci, na yarda da a gudanar da gwamnati yadda ya kamata. Amma abin da yake da matsala a ciki shine a zo a dinga amfani kuma mai ana yi wa mutane bita da kulli, ko kuma idan ba ka yi wa jam'iyyar gwamnati mai ci a izo ma karan farauta su bi ka suna ma haushi. Shi ne abin da nake ganin ni ba daidai ba, amma a ce mutane su ba da bayanin aikin da sun kai, wannan ba da illa.
Kazalika ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da samar da matsaloli na talauci kenan da fatara sakamakon shirye-shiryen da gwamnati mai ci ta bullo da su, kamar da ya tsokaci da bakinsa.
Ni na yarda da yaƙi da rashawa, na yarda da yaƙi da cin hanci, na yarda da, amma don ana so a ɓata mutane suna, a ce ka ɗebi kuɗi biliyan 189, kuɗi na wuri na guga wuri cikin shekara 7, ka je ina su, to irin wannan shi ne baya da kyau. Amma bincike na abin da aka yi inda aka da kuma gayyatar mutum ya zo ya ba da bayani. Ana faɗa cewa jami'an EFCC da ne huɗa da su sun nuna iya aiki, sun nuna kamantawa, kuma ba abin da ne wanda suka yi wanda ban daga cewa ba akan iya aiki suka yi shi ba. Amma me manufar? Na yi bayani, manufa ita ce ana son mutane su bar ayin da suke su shiga wata jam'iyya. To ni ba yin wani da ni.
To nan gaba kaɗan za mu tsallaka can yankin kudancin Kano kenan domin jin wani mummunan haɗarin mota da ya ritsa da su mutane 12 da suka riga mu gidan gaskiya. Sai dai kafin nan bara mu tsallaka can jihar Yobe, inda gwamnan jihar Mai Mala Buni ya ba da umarnin gaggawa na samar da tallafi kenan ga yankunan da ambaliyar ruwa ta shafa a yau Juma'a. A cewar Muhammad Goje, wanda ke zama sakataren gwanarwa na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Yobe SEMA, ya ce hukumar ta samu gargaɗin gaggawa kan ruwan sama mai ƙarfin gaske da aka samu wasu san jihar da safiyar yau 15 ga watan Agusta. Rahotanni na farko da kuma nazarin taswirar wuraren da aka samu ambaliyar ruwan sun nuna cewa ruwan ya yi ta'adi a wurare da dama, ciki har da tsohon gidan yari da filin mashe, sai unguwar Makafi da unguwar Jaje bakin kwari da unguwar Afghanistan. Sauran unguwannin da abin ya shafa sun hada da Tsangaya da Karofi, sai bayan garejin Dan Juma da Jigawa da bayan Makara Huta da kuma unguwar Tandari. To shi ita kuwa gwamnatin jihar Neja ta sha alwashin fara hukuntawa tare da gurfanar da masu jiragen ruwa da suka ƙi bin umarnin yin amfani da rigar ruwa a cikin jiragen su. Kwamishiniyar ma'aikatar sufuri ta jihar, Hajiya Hadiza Idris Kota, ita ce ta bayyana haka yayin ta jagoranci ta tawaga zuwa garin Guni da ke karamar hukumar Munya domin yi wa iyalan waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su jaje. Kwamishiniyar ta bayyana cewa ma'aikatarta ta samar da rigar ruwa guda 150 ga masu jiragen ruwa na Guni kafin afkuwar wannan haɗari. Hajiya Kuta ta nuna rashin jin daɗinta akan dalilin da ya sa fasinjojin da suka rasu a hatsarin suka ƙi amfani da waɗannan riga. To shugaban majami'a can Auci mai suna Gabriel Duniya ya roƙi shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo da hukumomin tsaro da su gaggauta ceto su ɗalibai biyu masu neman zama fastoci da aka yi garkuwa da su, wanda halin da suke ciki a hannun masu garkuwar ya bayyana a wani bidiyo da ya yaɗa a intanet. A cikin wata sanarwa, daraktan sadarwa na majami'ar, Fasto Peter Gelawa, ya sanya wa hannu a jiya. Bishop Duniya ya ce ya ji matuƙar daɗin cewa waɗannan ɗalibai sun shafe kusan kwanaki 35 a hannun 'yan bindiga, kuma har yanzu ba kai ga sako su ba.
Daga can idan bara mu dawo Kanon Dabo, inda asibitin garin Ɗanbatta nan Kano, wanda ya kasance babbar cibiyar lafiya da ake kai marasa lafiya daga dukkanin garuruwan ƙaramar hukumar, ya zama wajen fargaba da rashin tabbas ga masu juna biyu. Yawan jariran da suka zama marayu yana ƙaruwa, yayin da ake zargin akwai cin hanci da sakaci da ƙarancin ƙwararrun likitoci wanda ke haddasa matsalolin da ake samu a wannan asibiti. Wannan babbar matsala dai ta zama koma baya ga ƙoƙarin rage mace-macen mata masu juna biyu a jihar Kano, ko tana ƙara sanya tsoro a zukatan masu ɗauke da juna biyu yayin haihuwa a wannan yanki. A rahotonmu na musamman wannan mako da wakilin Nura Haruna Mudi ya haɗa mana, ya yi nazari kan bayanan da ke tayar da hankali daga wannan asibiti na garin Ɗanbatta, inda ake zargin rashin samun ingantaccen kayan ayyuka kenan na kiwon lafiya da ma jinkirin da marasa lafiya ke fuskanta wajen samun kulawar gaggawa. Ga Maryam Usman na Gado da ci gaban rahoton nasa.
Da zuwan wakilin karamar hukumar ta Ɗanbatta, ya tarar da sabon al'amari na rasuwar Badi'a Yusuf mai shekaru 37, wadda ta rasu ranar Litinin 11 ga watan Agusta na shekarar 2025 sakamakon matsalolin da suka biyo bayan haihuwa a asibitin garin. Mijinta Malam Yusuf Isa na Dabo ya ce ya yanke ƙauna da wannan asibiti la'akari da yawan mace-macen mata masu haihuwa da ake ci gaba da samu. Ya bayyana yadda suka yi gardama mai zafi da iyalan matarsa kafin a kai ta asibitin domin yi mata tiyata.
Kafin in zo ma an shiga da ita ɗakin tiyata wajen ƙarfe 6 haka, an fito mata da yara 'ya'ya biyu. Na zo ina kwance a gida misalin ƙarfe 2, yata ta kira ni a waya tana kuka, ta ce bari Allah ya mata rasuwa. Na tashi a cikin firgici, na ce mata dama na gaya muku ba na son aikin nan a Ɗanbatta, ba na so, ba na so kuka tsananta ga irin ta nan. Ta ce dan Allah dan Annabi kar kai sabo, kwananta ne ya kare. Na ce tsakana da Allah dama na gaya muku ni fa ba na son aikin na Ɗanbatta, to yanzu me amfani irin wannan? Sakamakon gaskiya Ɗanbatta muna ganin an wa wasu ma wajen guda nawa sun rasu, shine muke ganin kamar akwai matsala a aikin, domin ko babu ku ma'aikata na kirki ko kuma dai wani abu ne kayan kirki ne ba su da hinayen aikin, dai Allah dai hine masani kuma su suka sani.
Mahaifiyar Badi'a, Kubriya, ta kasa dawowa cikin hayyacinta yayin da take ci gaba da kukan mutuwar 'yarta.
Taimakon gaggawa za a yi mata. Sakamakon ni ban taɓa jin labarin cewa asibitin nan akwai matsala ba. Wallahi yarinyar nan gata mata a cikin ɗakin ta ba a mata komi ba. Abin da nake so shi take so yarinyar nan, abin da ba na so ba ta son sa. Kashe kubur ya mutuwa zan yi. Kashe ya kike ji mutuwa ki tace kubur ke san me nake ji ba. Gadon bayanan nawa kawai ya burme. Cikin nan nawa kawai ya burme. Na taɓa ta na leƙa na ce badi alce na'am. Na ce ki salatu na ki kai a hankula kin ga ƙarfi ke sai ta rufe bakin ta. Take la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da aka laka lafiya nan ta yi shiru ta ƙarshen magana tar ita kenan.
Sai dai wannan guda ne daga cikin mace-macen mata masu juna biyu da aka samu a cikin wannan asibiti. A ranar 2 ga watan Agusta, 'yan kwanaki kafin rasuwar Badi'a, Fatima Garba mai shekaru 29 a duniya ta rasu bayan tiyatar haihuwa da aka yi mata, inda ta haifi tagwaye mata. Mijinta, Kamala Haruna Ilyasu, wanda yanzu ke kula da 'ya'ya huɗu ciki har da tagwayen Fatima da Khadija, ya zargi asibitin da tilasta masa biyan kuɗi har sau biyu domin a saka mai a janareta yayin da ake tsaka da yin tiyatar.
An kai ta cikin operation din tiyata room din, sai ake cewa a je a siyo mai. Na so na 5,000 na kawo, kwana uku huɗu ke cewa sai an tafi wani aikin hailu. Lo aka yi mata wannan aiki sakan round, ana cikin tsaka da aiki inji ya mutu. Na tafi yi ma na so na 5,000 na kawo musu. Ina shiga kanwa mahaifiyar ta taso ta ce to Kamali sai dai haƙuri, Zara'u ta rasu. Na ce da zafa muka yi waya, ta ce to ai haka Allah yake. Na ce to Allah gafarta mata. Kan General Hospital Ɗanbatta, mu yan Ɗanbatta ne, gyara muke nema hakika. Matar ta da ta rasu har lissafi ake, matan da suke zuwa mun ta'aziyya suna cewa ita ce ta 10 kenan. In dai an ce CS kwana ɗaya biyu, wata lokacin za ta rasu, wata tana ɗan ƙara kwanaki.
Nura Awali Ibrahim ya kuma ba da labarin yadda ya biya naira 20,000 kai tsaye ga wani likita wajen zuwa daga birnin Kano zuwa Ɗanbatta don yin tiyatar gaggawa ga matarsa.
Lokacin aka kira likitan yana Kano, ya ce to a tura maza a bashi kuɗin mota 20,000 wanda zai zo mai ya zo yi mata aiki.
Duk da biyan kuɗin aikin, matarsa ta rasu kwana biyu kacal bayan yin tiyatar. Shi ma Abubakar Haruna Jibrin ya rasa matarsa Shafa'atu a ranar 3 ga watan Maris na shekarar 2025 bayan tiyatar haihuwa a wannan asibiti. Ya ce raɗaɗin rasuwar ya kai shi ga tunanin ɗaukar matakin shari'a, amma 'yan uwa suka shawarce shi da ya haƙura.
To ana ta ya za a yi, ya za a yi, sai ya kuma turo nurse ɗin da suke aiki da ita, sai yake cewa ta gaya mana a lokacin sai dai fa a juyar da wannan mahaifar, shine kawai solution wanda za a yi wanda jinin nan zai tsaya. Ina ta kuka saboda abin da ban taba ji ba ne. Ina tarar da gawar ta na yanke jiki na faɗi.
An mun sakacin da ran matata. Na so in je kotu a wannan lokacin. Gaskiya haƙuri aka yi ta ban haƙuri, na san kullu nafsin za'iqatul maut. Na ɗauki wannan matata za ta rasu sanadin haka. To amma a wannan lokacin ni fa akwai abubuwan da na hango wanda a asibitin ne, wanda kuma daga ƙarshe sai wasu abubuwa suke ta fitowa, suke ta fitowa, suke ta fitowa makamancin irin wannan na matattawa.
Wata mazauniyar garin, Aisha Ibrahim, ta yi ikirarin akalla mata 25 ne suka rasu a 'yan watannin baya-bayan nan biyo bayan tiyatar haihuwa a asibitin na Ɗanbatta.
Abin da yasa na posting cewa mace a kiyasin da muka yi mace 25 ta rasa ranta sakamakon CS da aka musu, wasu haihuwa, wasu ciki bai isa haihuwa ba, duka sun rasu. Wannan na san su. Iya Ɗan Bata Yamma mace bakwai mun rasa ta a wannan sakamakon abu. Bayan Ɗan Bata akwai wanda suke zuwa daga Makoda, akwai wanda suke zuwa daga Minjibir ma. Mata yan uwanmu da mu kanmu da duk wata mace mai ciki yanzu a Ɗan Bata Local Government wallahi ba sa iya bacci cikin salama, musamman waɗanda suka san cewa CS ake musu, suna cikin tashin hankali da wannan barazana da ake ta rayuka. Mutuwa ba mu isa mu hana mutuwa ba, to amma idan mutuwa ce yawa akan bincika a ga me dalili.
Bayan hirarraki daban-daban da Arewa Rediyo ta yi da mazajen waɗanda suka rasa rayukansu, abu ɗaya da ya fito fili shine sai da matan suka yi jiran sa'o'i sama da 24 kafin a basu kulawa. Sakataren kwamitin abokanan asibitin Ɗanbatta, Bashir Shehu Ɗan Fulani, ya tabbatar da cewa sun shafe shekaru 2 suna karɓar koke-koke akan asibitin. Ya ce kwamitin yana neman taimako daga masu ruwa da tsaki don magance matsalar.
Mu da muka ji a matsayinmu na Hospital Friends, shugabanmu Alhaji Ibrahim Nuhu Amasai bai zauna ba, ya ta faɗi tashi na ganin wannan matsala insha Allah ta'ala ta kau.
A cikin wata sanarwa da taftar mai magana da yawun hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, Samira Suleiman, ta bayyana cewa shugaban hukumar Dr. Mansur Mudi na Goda ya ziyarci ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta domin tantance matsalar. Yanzu haka dai mazauna Ɗanbatta na kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa kamar yadda aka yi a ƙauyen Durbinde da ke ƙaramar hukumar Takai. Suna buƙatar a yi wa babban asibitin na Ɗanbatta gyara gaba ɗaya domin dawo da amincewar jama'a tare da tabbatar da lafiyar iyaye mata masu juna biyu.
To a gaishe da Maryam Usman na gado da fassarar rahoton da Nura Haruna Mudi ya haɗa mana. Za a iya tsokaci kan wannan rahoton da sauran labaran da ake ji yanzu haka a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To nan kuma wani haɗarin mota da ya faru a daren jiya ya yi sanadiyar mutuwar mutane 12 a ƙauyen Samawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam ta nan jihar Kano. Hadarin wanda ya faru da ƙarfe 2:40 na dare akan titin Zaria zuwa Kano ya ritsa da wata motar trailer wadda ke ɗauke da kaya da kuma fasinjoji. A cewar hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, binciken farko ya nuna cewa matsalar injin trailer ce da ta haddasa wannan haɗari. Hadarin da ya ritsa da mutane 19, inda mutane 12 suka mutu yayin da biyar suka ji raunuka, sannan kuma biyu suka tsallake rijiya da baya. A wani yunkuri na samar da ci gaban yankin Yarabawa, Alafin na Oyo Oba Hakim Abimbola Owode na ɗaya ya gana da kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas a birnin tarayya Abuja. Sarkin tare da mai ɗakin sa Olora Abewomi Owode da sauran fitattun 'yan garin Oyo, ciki har da Prince Hakim Adeyemi, ɗan majalisar wakilai na mazaɓar Oyo Alhaji Abdulwasiu Adebisi, sun kai ziyara ga sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Yayin ganawarsa a majalisar wakilai, kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya bayyana wa Oba Owode irin ƙoƙarin da ake a majalisar wajen goyon bayan masarautun gargajiya. A cikin shirkwatar da 'yan sandan Najeriya da ke Abuja kuwa, sifetan 'yan sanda na ƙasar Kayode Egbetokun ya yi da muhimmancin masarautun gargajiya wajen samar da tsaro da kuma inganta zaman lafiya tare da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya. Shugabar ma'aikata ta ƙasa uwar gida Didi Esther Walson Jack ta bayyana cewa gwamnatin tarayya tana kan turbar kammala mayar da dukkanin muhimman harkokin ma'aikatan gwamnati zuwa tsarin fasahar zamani daga ranar 31 ga watan Disambar bana. Walson Jack ta bayyana haka ne yau Abuja yayin taron zangon farko na bana kan tattaunawar masu ruwa da 'yan ƙasa wanda ofishinta ya shirya. Ta bayyana cewa wannan shiri na mayar da ayyuka zuwa tsarin fasahar zamani zai rage yawan kashe kuɗi wajen tafiyar da harkokin mulki da rage batan takardu, ta da baiwa 'yan ƙasa damar samun sauƙin mu'amala da ayyukan gwamnati ta intanet. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa wani ɗan ƙasar Sin Lizin Shen a matsayin mai bayi shawara kan harkokin tattalin arziki. Muhammad ya bayyana haka ne ranar Alhamis ya rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da cibiyar binciken haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa ta China Global Promotion Cooperation Research Center a Bauchin Yakubu.
A cewar gwamnan, wannan mataki na da nufin mayar da Bauchi a matsayin sabuwar cibiyar bunƙasa haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa. Ƙarfe 7 da mintuna 20 a garin Malam da kuma ƙaramar hukumar Warawa. 6 kenan da mintuna 20 agogon GMT da Ghana.